نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan juma'a mai albarka. Muna fatan Allah maɗaukaki subhanahu wa ta'ala ya dace da mu da alkhairan da ke cikin wannan yini, ya sanya mu daga cikin waɗanda ake gafarta musu a irin wannan rana mai albarka. Ya bayan Allah masu girma, kuduban mu da har yanzu akan abin da ya shafi tarbiyya ta yara, wanda sati 2 a baya kusan duk a jere magana ce akan tarbiyya. A wancan sati na baya mun je waɗanda haƙƙin tarbiyya yake a kansu a cikin al'umma, da iyaye da mutanen gari da kuma hukuma. A wannan sati da ya wuce mun ji abubuwa guda biyar da suke nuna cewa yara suna lalacewa. Lallai ne iyaye su sa idanu a kai kuma su ɗauki mataki da za su ɗauka, saboda abin gaba-gaba yake yi. Yanzu mun ji na farko shi ne ƙaurace masalla. Za ga yara barjak suna harkokinsu, ba su damu da sallah ba, suna matsayin 'ya'yan musulmai amma ba musulmai ba. Mun ji daga ciki akwai kulla gaba da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalansa. Waɗansu yara sun fitsari kafafunsu, an musu mummunan tarbiyya, suna fitowa ƙarara ba ɓoye ba, suna zagin masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lallai iyaye su ɗauki mataki akan wannan. Mun ji cewa na uku shine ta'addanci. Yara suna kutsa cikin ta'addanci ta hanyar sace-sace, ta hanyar ɗaukar makami da sauransu. Mun ji na huɗu shine shaye-shaye, da abin ya zama ruwan dare, babu gidan da babu, sai gidan da Allah ya tsare. Mun ji na biyar shine ƙungiyoyin asiri na jini, da abin ya shiga ko'ina, musamman a makarantu, tun daga firamare har jami'a ana fama da wannan matsala. Yau kuma insha Allah abin da za mu ji shine abubuwan da musulunci ce a yi ma yara tarbiyya a kansu. Shi addinin musulunci daɗinsa komai zai gaya maka ga yadda ake yi. Addinin musulunci ya tanadi abubuwa guda bakwai wanda a kansu ne ake ɗora yara kuma a ce an yi musu tarbiyya. Wanda ba wannan aka musu ba, ba a kiran shi da suna tarbiyya. Kuma duk tarbiyya ta duniya gaba ɗaya tana cikin waɗannan abubuwa guda bakwai. Tarbiyya ta farko ita ce tarbiyya ta imani. Babban abin da ake so a sama ma yara shine imani. Idan yaro ya samu imani tun yana ƙarami, to alhamdulillah, in ya girma zai zama mutum na gari. Imani ya haɗa da a karantar da shi shika-shikan imanin nan guda shida: imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da ranar lahira, imani da kaddara alkhairi da na sharri. Kuma ya haɗa da a karantar da shi musulunci yana tsaye ne akan shika-shikai guda biyar, a karantar da shi duk ya san su.
Ya san cewa ga matsayin waɗannan shika-shikai na musulunci guda biyar, dole sai ya haɗe su gaba ɗaya yake ansa sunan musulunci. Sannan kuma a nuna masa cewa shi musulunci ba a yin sadaka, ba mutum ne ke zaɓen abin da ya ga dama ya ce ni ga abin da zan yi da sunan musulunci ba. Ya kamata a karantar da yara su san cewa ga abin da aka ce a yi, saboda in ba abin da aka ce a yi ba, shi Ubangiji ba ya karɓa. Ya kamata yara su san wannan, su san bambancin bid'a da sunna, san bambanci tsakanin sunna da bid'a. Dole ne a karantar da yaro. Yanzu a taso a ga abubuwa sai zama abin sha'awa, kowa sai kama yadda ransa ya nuna masa za ka yi. Bukukuwan da ake a cikin wannan wata na maulidi ya ishe mu misali, ya ishe mu misali. Me abin da musulunci ce a yi? Mu koya ma yaranmu cewa wannan wata ne na maulidi, ga abin da aka ce a yi, amma ba su je su kama, kowa ya kama abin da ya ga dama. Kuna dai gani ga shi, kowa abin da ya ga dama shi zai yi da sunan maulidi, da sunan son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu zaunar da su, mu karantar da su, mu nuna musu manzon Allah su sama ya fi kowa, shi ya fi ƙarfin a ce ga lokacin da ake tunawa da shi. Ba a mantawa da shi aiki, ballantana ce ga lokacin tunawa da shi. Dan dai kai musulmi ne, to ba ka manta da manzon Allah minti 2 ko minti 5, domin duk motsinka sai ka tuna da shi. Ya ya ce in yi kaza, ya ya ce in yi kaza, me zan faɗa, me zan faɗa, da yaushe ka manta da shi? Isa babu wani abu ƙwaya ɗaya tak da Allah ya ajiye mana ya ce wannan mu yi shi a wannan wata na haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu wannan. Abu na biyu shine mu karantar da yara yadda za su samu tarbiyya ta alhulkiya, tarbiyya ta kyawawan halaye. Saboda yaro yau sai ka karantar da shi sannan zai san wannan tarbiyya din, ya siffanta da kyawawan halaye. Ana karantar da yara ne wannan, kuma ana koya musu. Amma kar ka bar yaro ya zamanto shi zai zaɓi irin halin da ya ga dama ya koya. A'a, za ka nuna masa a matsayinka na musulmi ga yanda ake kaza, ga yanda ake kaza. Alhamdulillah, musulunci babu abin da bai magana a kai ba, ba abin da bai magana a kai. A nuna masa halaye masu kyau don ya koyi da su, a nuna masa miyagun halaye don ya kauce musu, ya san abu kaza yana da kyau, abu kaza ba kyau. Yin gaskiya yana da kyau, ƙarya kuma ba ta da kyau. Ya kamata ya san wannan. Yaro ta so ya san wannan, ya ginu a kai, ya zama da mai gaskiya, kar ya saba da ƙarya. Kar ka nuna masa ya yi ƙarya. In ka nuna masa ya yi ƙarya, to ka ba shi lasisi kenan, ka ce zai yi ƙarya. Misali, an turo yaro ya zo maka sallama a gida, kai ko ba ka son fita, sai ka je ka ce ba na. Me ka koya masa kenan? Gaskiya? An koya masa ƙarya. Da ka koya masa ƙarya, to gara ka fito a san da baka son fitowa. Gara ka fito a san da baka son fitowa. Gara ka gana da wanda baka son ganawa da shi, kai ka san dabarar da za ka yi ku rabu da shi lafiya, da ka koya ma yaron ka ƙarya. Ko kana waya yana jin kana faɗin ƙarya, Ai ba na gari, ba na gari ai. Kuma yaron kana ganin gashi a gari kake, sai yana kallon ka yana mamaki. To shi ma yanzu fa ya koya, ya koya. Saboda haka a koya masa halayen da ake so ya tashi a kansu, a nuna masa ɗaukan kayan wani ba kyau, a nuna masa ƙarfa-ƙarfa a kan kayan wani ba kyau. Naka naka ne, na wani kuma na wani ne. Kar yaro ya koyi nashi nashi ne, na wani ma nashi ne. Malaman tarbiyya suka ce ko da yaro ne ƙarami yake kuka akan kayan da ba nashi ba, kar ka goya masa baya, kar ka goya masa baya. Sai ka daka ma babban faɗa, ka ce bar mishi mana, ba ƙaninka ba ne? In ga muna yi ko ka kwaci kayan wani ka ba mu wani kenan. Shi kuma wancan zai tafi a cikin fushi, yana ga shi ba a masa daidai ba, shi an zalunce shi. To kar ka koya ma yaro wannan. Na farko shi za ka nuna masa me yasa za ka yi kuka kan kayan da ba naka ba, ai ba naka ba ne. Ya san wannan tukuna ba nashi ba ne, ba da dalilin da zai kuka, ba dalilin da zai kuka. Azaba shi karara shi wancan, ka ce to ba shi ya ɗan yi wasa ka rage baka kayanka. Yanzu ya san me aka yi, an ba shi aro ne. Amma ka saba ɗanyen hukunci, yaron ka ya ga abu ya yi kuka, ka ce me kai ba shi, to ka ji ga kanka aiki, ka ji ga kanka aiki. Malaman tarbiyya suka ce kar ka yi haka, kar ka yi haka. Suka ce a nuna ma yaro zagi ba kyau, wanda mu kuma zagi a gurinmu a wajen iyayen kamar salati ne aiki. Shi kansa a zage shi, a zagi wani, a kundumo a shar, yaro yana jin uwarsa ko mahaifinsa yana ta dunkuza ashar. Sannan suka ce ka koya ma yaro tausayi, ya dinga tausaya ma na ƙasa, ya dinga tausaya ma na ƙasa, ya dinga tausaya wa marayu, ya dinga tausaya ma marasa ci, ya dinga tausaya ma marasa lafiya, ya dinga tausaya ma masu larura. Kar ka zama sanadiyar koya ma yaro rashin tausayi. Yasa magabata suke cewa ko sadaka za ka yi, ka dinga sa yaranka a ciki, kana ba su abin sadakan suna yi. Ango je ka bayi sadaka. Kuna tafiya aka ga wani mai bara ko wani mai buƙata, ka cire abokin guje ka ba shi. Ka koya ma yaron ka tarbiyya, shi ma yanzu ya koyi wannan cewa ashe yana da kyau dinga ba da sadaka, yana da kyau ya dinga ba mu na ƙasa. Amma ka koya ma yaron ka rowa, kuna zaune ya san kana da kuɗi, aka zo aka yi bara, ta Allah ci mu, Allah ya ba da sa, kai je ka, me ka koya masa kenan? Shi ma haka zai tashi na yi, kai Allah ci mu, kai Allah ba da sa'a, kai yi haƙuri, kai je ka. Ko nawa yake da shi ko shi ma ka zai ta yi. Ko kana kabarin ka ko ka koyar da tsiya, ana can ana yi a bayan ka. Amma ka koya masa sadaka, to shi ma zo yana yi, kai ma za ka samu lada ko da kana kabarin ka. Yan uwa masu girma, mu kiyaye wannan, mu nuna musu tausayi. Wanda yake ba lafiya a cikin gidan ma ɗan uwansu ba lafiya, ka nuna musu muhimmancin su masa addu'a, ku masa sannu, su gaishe shi. Dan ba ka ba ɗan uwansu zai kwanta rashin lafiya, Su suna harkokin, suna zarafinsu, ya yi kwanaki a kwance ba su damu ba. Ka koya musu ladabin gaida dan uwansu. Kun je kun gaida wane kuwa? Kun gaida wance? Kun san ba ta da lafiya, ku gaishe ta. Shi mara lafiyan ana gaishe shi yana ƙara samun sauƙi ne, yana ƙara samun sauƙi. A koya mishi tausayin mai larura. In ya ga wani mai hannu ɗaya ko mai ƙafa ɗaya ko mai ido ɗaya ko makaho ko gurgu ko kuturu, zai dinga tausaya mishi, zai dinga tausaya mishi, kuma zai ma Allah godiya da shi ba haka yake ba. Amma baka koya masa ba, sai zama shi abin dariya ne a gurinsa, sai zama abin dariya ne a gurinsa. Har maka ji ana zolayar mutum da irin wannan, kafarsa ɗaya ta fita yana dingishi, sai a ji ana tsokanar shi. Ko makaho ne yana kaɗa hannu yana neman hanya, sai sashi inda zai je ya fada cikin inda zai cutu. Ko fim ne a gida, talabijin, a daina barin yara suna kallon abin da yake bata tarbiyya, bata tarbiyya. Irin su Tom and Jerry ɗin nan da ake sawa, tarbiyya yake bata ba, yana koyar da rashin tausayi. Musulunci kuma yana son ka koya ma ɗanka tausayi. In ka kunna masa fim da Tom and Jerry, to shi kenan, kana nan za ka zuciyar na fara bushewa. Kana nan za ka gani ko shekarar da ba za a yi ba, sai ka ga yaron ya canja, ya zama kamar ba wanda ka sani ba. Tausayi ya fita a zuciyarsa, mugunta kuma ta shigo zuciyarsa. Saboda abin da suke koyarwa kenan. Yahudawa ne suka shirya don su cutar da mana 'ya'ya, mu kuma mu karɓa hannu biyu muna sawa gidajenmu. Kada yaro ya dame ka, zo kai wasa, zan kunna maka Tom and Jerry. To shi kenan, ka kunna masa Tom and Jerry, wata ran a cikin gidanka za ka Tom and Jerry din. In kai wasa ma kai zai wa Jerry din. Sai ka za ka zauna kujera sai janye, ka yanke ciki ka faɗi, ya ce Tom and Jerry. Saboda haka yan mu kiyaye, ba duk abin da Yahuda suka kawo mana shine mai kyau ba. Mafi yawancin kayan su sharri ne. Allah ya kiyaye. Abu na uku shine a tarbiyatul jinsiya, tarbiyya ta kula da jiki. Kada yara su taso kazamai, kar su taso kazamai, kar su taso ba su damu da lafiyarsu ba. Wannan tarbiyyar muna da karancinta sosai, saboda galibi mu waɗannan darasin tarbiyyan ba mu ɗauke su mun sa su a gaba a matsayin aiki ne mu yi su ba, kamar karatu ba. Galibi mu haka muke zaune kawai da yara, ba ma zama da su mu koya musu sallah, ba ma zama da su mu ba su darasi na tarbiyya na imani, ba ma zama da su mu koya musu kaza. Mata ne ma suke da ƙoƙari wajen kula da tsafta. A sa yaro ya je wanka, yarinya ta je ta yi wanka. Jama'a, idan yaro saba da kazanta, wallahi har girman shi zai bi shi, har ya yi aure ya zo da iyalin suna fama da kazami. Magidanci ka je yana tafiya yana wari, magidanci ya cika ɗakinsa da wari, magidanci yana magana matarsa tana kawo da bakinta saboda warin baki. Duk wannan abu yana ɗauko asali ne tun daga yaranta. Saboda haka akwai ma yara tsafta. Addinin Musulunci, satin nan da ya wuce, kwana 3 da suka wuce, ita ce ranar tsafta ta duniya. Mu Musulunci damu ya kawo mana tsafta tun kafin Bature zo ko. Duk wanda ya karanta littafin tauhidi, abin nan, littafin fiqh na alwala, zai ga an ce tsarki guda uku ko: tsarkin tufafi, tsarkin muhalli da tsarkin jiki.
Ba shi ne tsarkin gaba, tsafta gaba ɗaya ba? Shi ne tsaftar gaba ɗaya, ba tsaftar da ya wuce wannan. Ka tsaftace jikinka, a dinga yin wanka. Manzo Allah sama ce in sun samu aka yi wanka sau biyar a rana ɗaya. Wanka sau biyar a rana ɗaya. In son samu kai wanka biyar. Amma yanzu wani baya wanka biyu. In yi na safe fita shi kenan. In ya dawo ya ɗebo gumi, ya ɗebo maiko, ya ɗebo wane ne. Manzo Allah yana yin buroshi so takwas a rana ɗaya. So takwas. Wani baya yin buroshi so biyu. Baya buroshi so biyu. Ya za a raba ka da warin baki baka buroshi? Ko za a koya ma yara yadda ake buroshi. A sa yara su yi wanka, a sa yara su wanke tufafinsu ko a wanke musu. Jama'a, addinin musulunci ya zo da tsafta. A gyara gashi na askewa aske. Duk musulunci ya karanta da mu wannan. A yanke farce, a goge kafa, a daina faso, ana kwanci ana naɗe shimfiɗa da kafa. Duk musulunci ya hana wannan. Yanzu wani magidancin sai ka samu mata sai da dabara zai je wanka. Ya dawo dukun dukun haka kuma ke so je kwanta. Sai mai gida na kai maka ruwa ba, ko za ka ɗan watsa. Wani ma sai ce kika da ni na gaji sai an jima. Daga nan kuma kwanta ya bacci. Matar ka za ta dinga koya maka tsafta. Ko da haka mu daina barin yara cikin ƙazanta. Talauci ba shi ke kawo ƙazanta ba, rashin kula ne. Ƙarancin sutura ba shi ke kawo ƙazanta ba, rashin kula ne. A zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ana samun mutumin da yake da riga ɗaya, ya wanke ta da daddare ta bushe, washe gari sake sa ta, ba sai an goge ba. Saboda haka mu kula da tsafta. Sannan mu kula da kiwon lafiya. Kula da kiwon lafiya. Manzo Allah sama ya hana cin abinci a wajen da ake zubar da shara, a bakin kasuwa, ko da na sauka a kai. Manzo Allah ya hana wannan. Ya hana a dinga barin ruwa ba a rufe ba, da ya hana wannan. Ya hana a dinga shan ruwan tsohon rijiya ko ruwan da dabbobi suna shiga ciki, duk a kula da wannan. Sai an dafa don a kawar da 'ya'yan cututtuka. Manzo Allah sama ya mana bayani akan tsarki, tsarki na banɗaki. Wannan abin da ke ba mu wahala kenan ne. Tsarki na ba haya. Kusan mafi yawancin mutane ana ne shiga banɗaki ne kuma, amma tsarkin ba haya ba a yin sai da shari'a. Kashin baya wankuwa a hannun da kai tsarki da shi. Da yawa haka ake yi, haka ake mu'amala. Ka ɗebo kashi a hannunka na hagu, ka zo ka haɗa da hannun dama ka cakuɗa da sunan wai za ka yi mai alwala. Kuma ka cakuɗa ka ɗiba ka kai baki, ka kai cututtuka kuma ciki. Ka ɗiba ka shafa fuskarka, ka ɗauko buta alwala duk ka damula da kashi. Kuma musulunci shi kawo tsafta. Kuma ka gama wanka da kashi, ka je ka tsaya gaban Allah kuma ka ce Allahu akbar. Jama'a, wani kula da tsaftar banɗaki. Babu ƙazanta irin ba haya, haka masu lafiya suka faɗa, masu kiwon lafiya. Babu ƙazanta, ka ɗauko wata ƙazanta mai tsananin, the highest, ita ce ba haya. Ta maya manzan Allah ya ce a cikin ba haya sai an sa wani abu an katse. Amma yanzu banɗaki, mutum nawa ke amfani da toilet paper? Mutum nawa? Za ka sai katin waya na ₦200, amma ba za ka sayan toilet paper ₦100 ka ajiye a banɗakin ka ba, wanda zai tsare maka lafiyarka, ya kyautata maka ibadarka. Haka ake damula damula da kashi a banɗaki da sunan an ji an yi tsarki. Wannan buta buta, wannan ƙaramar buta da ita mutum ne shiga banɗaki ya yi ba haya, wai da wannan ruwan ya yi tsarki kuma ya samu na abu a ciki. Kai ka san bai wanku ba ko? Kai ka san bai wanku ba, kuma bai amfani da toilet paper ba.
Jama'a, tsarki, tsafta wajibi na musulunci. Abu na huɗu shine tarbiyya ta hankali. Hankali, tsare hankali, mutum ya zama mai hankali. Malamai suka ce jagora a tsare hankali shine ilimi. Ilimi. Idan aka sa yara suka yi karatu, suka karatun Alƙur'ani, yanzu ga karatun zamani suka haɗa da karatun zamani, to insha Allah hankalinsu ba zai gushe ba. Amma duk yaron da babu Qur'ani a kan shi, to in an ce maka ya lalace, kar ka yi mamaki. Don Allah ɗauki alƙawari, kamar da ya faɗa cikin Suratul Mujadala aya ta 11, Allah yana ɗaukaka darajar masu imani kuma yana ɗaukaka darajar masu ilimi. Isa duk wanda ke da ilimin addini, in dai ya tsare mutuncin ilimin, ba za ka taɓa ga ya wulaƙanta ba. Wannan shine ilimi ƙwaya ɗaya wanda aka ba da garanti a kan shi. In dai kana ilimin addini, ka tsare mutuncin ilimin addinin, wallahi ba za ka wulaƙanta ba duniya da lahira, ba za ka wulaƙanta ba. Saboda haka sa yara a makarantar Ƙur'ani, su yi karatun Ƙur'ani, su samu Ƙur'ani. Ko nawa ka kashe yaron ka yi karatun Ƙur'ani, ba asara kai ba. Duk wani abu da za ka faɗa a bayan wannan yake. Abu na biyu da yake sa a samu karewar hankali, suka ce shine cin halal. Ya zama to ana ciyar da iyalan da halal. Yaran ka dinga samu su abinci na halal, kana ciyar da su da shi, insha Allah, Allah zai tsare kwakwalwarsu. Abu na biyar shine tarbiyya ta wato jarunta. Ba a son yaro ya taso rago, ana son yaro ya taso jarumi. Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi, duk su mana tarbiyyar da za mu taso da jarunta. Amma yanzu yara muna musu tarbiyyar raganci ne, raganci. Wani yaro yanzu a gidansu ko hankaci ba ya wankewa, ko hankaci ba ya wanke. Ba sa wanke kwanuka, ba su suke gyara gadon shimfiɗansu ba, ba su suke share ɗakunan cikin gidajensu ba. Kai wasu ma 'yan mata girki ba su iya shi ba. Yarinya har ta isa budurwa, har a aurenta ba abin da iya dafa sai Indomi da shayi. Indomi kuma wani abinci ne? Kawai an kai gidan miji, kin iya dafa Indomi? Yarinya ba ta iya dafa tuwo ba, ba ta iya dafa shinkafa ta nuna ba, sai Indomi. Haka yara suke tasowa da lalaci. Tunda ba sa aiki a gida, sai ga yaro jakar makarantar da zai goya a bayansa ba tana kaɗa shi, yayi nan zai faɗi, nan zai faɗi. To baya aikin komai, shi ma zaune ne kawai, ba aikin da yake yi. Mun ɗauka shi ne son yara, mun ɗauka shi ne gata, ba za su yi aikin komai ba, ɗaya su ci su sha, su yi jefe-jefe a cikin falo da tsalle-tsalle. Yau wato yaro ya kai yaro kenan. An kiwata su kuma sun yi kulkul kamar kajin gidan gona. Ga yaro ƙarami amma jikinsa irin na manya ne. Sai kaga ɓuke yake a ce maka shekararsa 19 ma, 19 haka ya kai jikin mai 30. To ba aikin komai, zaune gari banza ne, ba abin da yake yi na motsa jiki, babu shi. Suka ce a koya ma yaro tarbiyya ta ya zama jarumi, ya daina hasada akan kayan wani. Duk abin da ya gani a gurin wani ya ɗauka shi ma Allah zai iya bashi, me zai sa ya damu da na wani? Kuma suka ce a shukuru bin naqs, ya dinga jin cewa shi ba gajiyayye ba ne, ba sai an bashi ba, ba sai an bashi ba. Shi yana son a nuna masa hanyar da ake nema ne, shi ma ya samu nashi. Amma mafi yawancin yaranmu a yau, musamman mutanen arewa, Za ka samu galibi ba ma ƙyamatar ma 'ya'yanmu roƙo ko karɓan kyauta. Mutanen kudu yanzu wani ka ɗauki kyauta ka ba ma yaransa, yaron ai bai san mai karɓa ba ko kana ba shi yana nokewa ne ya karɓa mana, yin gida zai gane kurinsa ai. Wato ya gaji ya kenan har yana karɓan abin hannun wani. Mu kuma yaranmu na gida aka musu kyauta, me yake cewa? Kai za ka ce karɓi ko? Sa hannu biyu ko? Sa hannu biyu. Shi sa gashi Musa ba da ke roƙo. Roƙo a gurin ba wani abun nan ba ne. Ba ga manya ba ga ƙanana ba. Mutum ya dinga jin cewa shi in ya nema Allah ba zai bashi ba. Sai dai ce Allah ya baku mu samu. Allah ya baku mu samu. Idan makaho ya faɗi wannan ba laifi, don ba da hanyar nema ɗin. Amma da idanunka kuru-kuru ka ce da wani Allah ya baku mu samu, kai ba za ka roƙi Allah ya baka ba? Wannan asara ce. Sannan sai suka ce yaro ya ƙi kasala, bacci da safe, bacci da rana, bacci da daddare, ba wani lokaci bacci kawai. To ba a son yara su saba da wannan, ya zama suna da lokacin baccinsu, suna da lokacin karatu, lokacin waɗansu abubuwa kuma daban. Wata gasa da aka yi a duniya, na jin ko jiya ne ko shekaran jiya, wai gasar bacci na wata ɗaya. Wannan su ne shugabanni lalatattu ko? Gasa aka yi na waye iya lalaci, wata ɗaya na kwanci bai tashi ba, za a ba shi kyauta, shi na ɗaya a duniya. Allah tsare mu da lalaci. Abu na shida, jama'a, shine kula da haƙuƙuwan waɗansu jama'a. Yaron ya taso ya kamata a nuna masa sauran jama'a suna da haƙuƙuwa, ba shi kaɗai yake da haƙƙin rayuwa ba. Ya kamata ya san darajar kowane mutum. Malaman tarbiyya suka ce iyaye kaɗai suna da haƙƙi guda 26 akan yaro. Iyaye suna da haƙƙi guda 26 akan yaro. ‘Yan uwanka suna da haƙƙi, maƙotanka suna da haƙƙi, mutanen da ka gamu da su akan hanya suna da haƙƙi. In aka koya ma yaro tarbiyya, zai ba mu kowa haƙƙinsa. Amma ba tarbiyya ba, to bai san haƙƙin kowa ba. Haƙƙin sallama, da yawa yara za a aiko su gida, ba san ƙa'idar sallama ba. Har manyan ma, sai ga mutum babba ne, amma bai san yadda ake sallama ba. Ya musulunci sai ai sallama an zo gidan wani, bai sani ba. Ko ya zo kama buga ƙofa, ko ya sallama sau 12 a jere ɗaya bayan ɗaya. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, ko ba kuwa ne, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kaga wannan bai karantu ba. A matsayinka na musulmi baka san aka ce kai sallama ba, sallama kawai a gidan wani baka sani ba. Ko zai kama kwankwan, kama buga ƙofa. Allah kiyaye. Abu na bakwai na ƙarshe shine tarbiyya na gane bambancin jinsi tsakanin maza da mata. Kada namiji ya dinga ɗaukan ɗabi'a irin ta mata, kada mace ta dinga ɗaukan ɗabi'a irin na maza, kada namiji ya dinga yin sutura irin ta mata, kada mace ta dinga sutura irin na maza, kada namiji ya dinga shiga wajen da aka ware na mata, kada mace ta dinga shiga wajen da aka ware na maza, da dai sauran wannan a nuna musu akwai bambanci tsakanin maza da mata. Wannan su ne haƙƙin tarbiyya guda bakwai da addinin musulunci ya karantar da mu, yake so mu yi wa ‘ya'yanmu. Allah ya ba mu ikon yi, Allah kuma ya kare mana ‘ya'yanmu daga lalacewa. Allah maɗaukaki ya tsira da mu da su gaba ɗaya daga faɗawa cikin wutar jahannama. Brothers and sisters in Islam, we are showing our gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala In the continuation of our sermon about the training of our children, if you can recall, since last week, we are talking about the issue of training the children. Today, we are with this topic about the steps of training the children, the aspects of training a child. In Islam, there are seven aspects of training the children. The first one, training them on how to have faith, to have iman, anything that can bring them closer to Allah subhanahu wa ta'ala, anything that can provide them to be good servants of Allah subhanahu wa ta'ala. The first one is guiding them about the six aspect of belief and the five pillars of Islam, and also to guide them that Islam is a religion that is well organized. Everything there is instructed and documented. You cannot come and just do things off head or voluntarily. No, you have to contact Islam. How do this want to this thing to be happening? Take, for example, this period of Maulud. Look at the way people are celebrating in different ways. Because they don't want to contact Islam and to know what is the guide of Maulud. If there are anything so for celebration as Maulud, if there's risk, you go ahead. If there's nothing like that, you stop it and do what Islam instructed. But we are deciding for ourselves to go into different celebrations in the name of Maulud. Nobody want to contact or listen to Islam and know that what is the position of celebrating Maulud in Islam. We have to guide our children on that. Number two is the training of a good character. We have to teach our children on how to good characters. What are the good characters and what are the bad ones? Let them understand that this is telling the truth is good, but telling lie is not good. We have to put them right. Number three, the training of neatness. We have to teach our children that dirtiness in Islam is not good. The first verses that were revealed to Prophet sallallahu alaihi wasallam, that is, "وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ." This is the fourth things that Allah instructed the Prophet sallallahu alaihi wasallam for the first revelation that came to him, that take your neatness. Islam don't like dirtiness. Islam is the religion of neatness. The neatness of our clothes, neatness in our body, the neatness of our environment. Number four, the training of the protection of the memory. This is well achieved when you give your child the Quran. If you have the memorization of some portions of Quran in his head, inshallah, that can guide him. He cannot go and do nonsense. Number five is the training of a strength. Let him not wake up and grown up as a weak person, as a very lazy. Make him to be strong, strong person. Teach him on everything that can make him strong. Let him be feeling that he cannot stand on his leg. He has to be supported by others. No, train your child to know that they can do for themselves. They don't need to any help from anybody. Number six is the training of our associations. How we can be associating with people. For him to consider the right of others, to give respect to others. Number seven and last, let him understand that there's a difference between man and woman. He has not to dress like a woman as man. She has not to dress like man when she's woman. There's a Difference between men and women. Let the woman be a woman and let the man be a man. This also is under our training. Islam is waiting for us to teach our children, for them to understand that there's a difference between the men and women. May Allah subhanahu wa ta'ala make this as a simple duty on us, even though we need to try our best to see that we keep our children's life for them to be counted among the good children of the nations. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for